Mecece hanta? Kuma wace irin gudunmawa hanta ke bayarwa a jikin ɗan adam? Hanta wani muhimmin sashe ce ta jiki, kuma tana taka muhimmiyar rawa a cikin jikin kowane mutum, mace ko namiji, babba ko yaro. Hanta tana gudanar da ayyuka masu inganci a rayuwar ɗan adam, wanda suka haɗa da saisaita yanayin jiki da sinadaran jiki tare da tace dattin da ke cikin jikin mutum. Waraka Media Concept Development Hub ta gano cewa hanta na taimakawa wajen narkar da abinci da kuma sauya shi ta yadda zai samar da kuzari ga jikin ɗan adam, tare kuma da adana wani kaso na abincin domin amfanin gaba, wanda a turanci ake kira da catabolism, anabolism da kuma storage. Hanta kamar sauran sassa, ita ma takan iya kamuwa da wasu nau'ikan cututtuka waɗanda ka iya hana ta yin aiki yadda ya kamata. Idan aka ce cutar hanta, ana nufin dukkan waɗansu cututtuka ko sauyin yanayi da ka iya shafar ayyukan hanta. Menene alamomin ciwon hanta? Alamomin ciwon hanta sun danganta da abin da ya haifar da ita cutar. Haka zalika, ciwon hanta ka iya jima a jikin mutum ba tare da nuna wasu alamomi ba. Illolin ciwon hanta. Cututtuka da dama kan iya shafar ayyukan hanta na yau da kullum, kamar irin su hepatitis. Menene hepatitis? Hepatitis shine kumburin hanta. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke jawo kumburin hanta shine ƙwayar cutar virus wadda ake kira hepatitis virus. Hepatitis na lalata hanta, wanda hakan kan sa hantar ta gaza aiwatar da ayyukanta yadda ya kamata. Waɗannan nau'ikan cututtuka na hepatitis suna iya kama kowane mutum, sai dai mutum na iya rage haɗarin kamuwa da su ta hanyar rigakafi. Rabe-raben nau'ikan hepatitis da suke samuwa daga ƙwayar cutar virus sun haɗa da hepatitis A virus, hepatitis B virus, hepatitis C virus, hepatitis D virus da kuma hepatitis E virus. Hepatitis A cuta ce wadda take yaɗuwa ta hanyar abinci ko abin sha. Hepatitis B cuta ce wadda take yaɗuwa ta hanyar abubuwan da jiki ke fitarwa kamar su jini, ruwan maniyyi, gumi, yawu da dai sauransu. Hepatitis C cuta ce wadda ke yaɗuwa ta hanyar gaurayar jinin mai cutar, ma'ana sanya jinin mai cutar ga wanda ba shi da ita, hakan ka iya sa ya ɗauki cutar. Hepatitis D cuta ce wadda ta fi muni hepatitis, kuma ta fi kama wanda yake da cutar hepatitis B, duk da kuma tana iya samo asalinta ba daga wani dalili na daban ba. Hepatitis E wadda ake samunta a cikin gurɓataccen ruwa, kuma ita wannan tana barin hanta cikin ƙanƙanin lokaci. Bincike ya nuna cewa duk lokacin da cutar hanta ta kai tsawon watanni 6 a cikin hanta, hakan ka iya kawo wani ciwon hanta na daban wanda ake kira chronic liver disease. Chronic liver disease wani nau'in ciwon hanta ne wanda yake da matuƙar haɗari, yakan ɗauki tsawon lokaci a cikin jikin mutum, aƙalla wata 6 ko fiye da haka. Cikin wannan lokacin, ciwon yana iya lalatawa da kuma sake samar da raunuka a jikin ita hantar waɗanda suka haɗa da kumbura hanta, lalata jijiyoyin jini na hantar wanda ake kira a turance da liver cirrhosis, da kuma kansar hanta wato hepatocellular carcinoma. Chronic liver disease ciwo ne mai matuƙar haɗarin gaske wanda haɗarinsa ya haɗa da dakatar da aikin hanta gaba ɗaya, mummunan rauni a cikin hanta wanda ake kira da cirrhosis, kansar hanta, ƙarin yawan ruwa da ya kewaye hanji wato ascites. Abubuwa da dama kan janyo wannan cuta ta hanta mai matuƙar haɗari, kamar irin su ɗaukar tsawon lokaci ana ta'ammali da barasa, sa'annan ana iya samun wannan cuta ta hanyar ƙwayoyin virus na hepatitis B da C. Taruwar datti a cikin hanta shi ma yakan jawo yanayi wanda ka iya haifar da yanayin da garkuwar jiki ke yaƙar jiki da kanta. Yawan ta'ammali da waɗansu nau'ikan magunguna ka iya ƙara haɗarin kamuwa da ciwon hanta. Alamomin wannan cuta sun haɗa da yawan gajiya, sauyawar launin fata da idanu zuwa rawaya, ciwo da kumburin ciki, saurin jin rauni da kuma rashin nauyi. Yadda ake gano wannan cuta. Wannan cuta na iya ɗaukar tsawon shekaru kafin ta bayyana, kuma ba a iya ganin ta har sai mutum na lura da ƙananan alamu na sauye-sauye da kuma bincikar aikin hantar ta hanyar gwaje-gwaje. Waɗannan gwaje-gwaje sun haɗa da gwajin jini, ɗaukar hoton hantar wato ultrasound, da kuma ɗaukar samfurin hantar domin aiwatar da gwaje-gwaje akan hantar wanda aka fi sani da biopsy. Hanyoyin kula da wannan cuta sun ta'allaka ne da abin da ya janyo ita kanta cutar tun da fari. Akan iya kula da cutar ta hanyar amfani da magunguna wanda likita ne kawai ke da alhakin hakan bayan ya tabbatar da irin cutar. Ana yin dashen hanta ne idan ya zamana hantar mutum ta daina aiki gaba ɗaya kuma babu wani sauran wata hanya da za a iya bi domin warkar da ita. Matakan kariya daga wannan cuta sun haɗa da daina ta'ammali da barasa kacokan, gujewa jima'i barkatai ba tare da kariya ba, Domin kare kai daga ɗaukar hepatitis B da C. Rigakafin hepatitis B da C, kulawa da nauyin jiki ta hanyar cin abinci mai gina jiki tare da yawan motsa jiki domin samun kariya daga taruwar datti a cikin hanta. Kulawa da tsafta ta hanyar ƙauracewa yin tarayya da abubuwan amfani irin su reza da burushin wanke baki, da kuma lura da amfani da magunguna ta hanyar bin ƙa'idar shan magani. Mu ƙarfafa tuntuɓar jami'an lafiya game da abubuwan da kan janyo haɗarin kamuwa da cututtukan hanta da ma sauran cututtuka masu haɗari ga kiwon lafiyarmu. Ummi Abubakar Kabagiwa, Waraka Media Concept Development Hub.